Ita dai dama kamar yadda Bahaushe ke cewa, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Wato duk wani abu da aka sa mai rana to tamkar ya zo ne matuƙar dai da numfashi.
Aminullah, ya Rasulullah.
Yau dai take Lahadi 7 ga watan 3, wadda kuma ta kasance ranar da gwamnatin Kano ta sa domin fitowa a yi muƙabala tsakanin Abdul Jabbar da malamai, wadda aka shirin yi a fadar sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero.
To share that I want you to know.
Babban malamin addini Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi wani tsokaci akan zaman tsiye da malaman suka so yi wa Malam Abdul Jabbar. Ga jawabin malamin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ubangiji ya ce ka yi kira zuwa ga Ubangijinka bil hikma, ta hanyar hikima, wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi mai kyau, wajadilhum billati hiya ahsan, sannan ka yi jayayya da su ta hanyar da take mafi kyau. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi, lalle Ubangijinka shine yafi sanin wanda ya bace ya bar hanyarsa, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sanin waɗanda suka shirya. A wannan aya tana nuna mana hanyoyin kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da bayanin gaskiya da tantance mai gaskiya da marar gaskiya da tantance ƙarya da abin da yake kuma barna. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana hanyoyi guda uku waɗanda su ne hanyoyin da Allah ya shar'anta na kira zuwa ga Allah da kuma bayanin gaskiya da kuma fito da barna da bayaninta, wanda kuma akan su ne annabawan Allah subhanahu wata'ala daga kan farkon manzo da Allah subhanahu wata'ala ya turo a bayan ƙasa shine Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa kan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, akan waɗannan hanyoyi ne suka yi kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, suka kuma yi bayanin abin da yake gaskiya, suka kuma rushe abin da yake ƙarya, abin da yake barna. Waɗannan hanyoyi guda uku su ne Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin wannan aya da take ƙarshen suratul Nahl. Ubangiji ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati. Hanya ta farko ita ce hanyar hikima. Hikima shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar littafinsa da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Fito da gaskiya ta bayanin waɗannan abubuwa da bayanin hujjojin Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa da kuma bayanin da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi a cikin wato sunnarsa. Sannan wal mau'izatil hasana, wa'azi mai kyau shine gargaɗi da tsoratarwa da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Wannan shine al mau'izatul hasana. Domin al wa'az abin da yake nufi shine umarni da kyakkyawan abu da aiki da shi da kuma hani daga mummunan abu da guje masa da ƙaurace masa. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita. Allah ce da sun yi aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, ma'ana abin da ake musu umarni da shi, da ya zanto alkhairi gare shi kuma ya fi tsananin kafe su ko jajircewa su akan gaskiya. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa ya'idukum an ta'udu limithlihi abadan kuntum mu'minin. Yana muku wa'azi da shi, ma'ana yana hana ku kada ku kuma komawa ga irin wannan batuttuka na ƙazafi da kuka yi ko kuma na yaya ta ƙazafi da kuka yi in har kun kasance mu'mini. Saboda haka a cikin waɗannan ayoyi biyu za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya yi amfani da kalmar al-mau'iza ko al-wa'az da ma'anar umarni a aya ta farko da ma'anar hari a aya ta biyu. Saboda haka a duk sanda aka ce wa'azi ana nufin umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna ta hanyar kwadaitarwa akan aikata alkhairi da kuma tsoratarwa da tsawatarwa da jan kunne akan aikata wato ayyukan laifi. Wannan ita ce hanya ta biyu don bayanin gaskiya da kuma kiran mutane zuwa gare ta da kuma nuna barna da ƙoƙarin wato kauce mata. Hanya ta uku ita ce wajadilhum billati hiya ahsan. Kayi jidali Wato ka yi jayayya, ka yi musanyan maganganu da su maɓarnata, ma ta hanyar da tafi dacewa, ta hanyar da tafi kyau. Wato yayin da ya kasance maɓarnata suna fitowa da wasu maganganu waɗanda suke yaɗawa don su toshe hanyar Allah, don su jefa shubha a cikin al'umma ko a cikin mutanensu su hana su gane gaskiya, to yana da kyau ka yi musanyen maganganu da su, su faɗa ka faɗa, domin gaskiya ta bayyana, ƙarya ma kuma a gane ta. Amma wannan hanya ta uku sai Allah ya sifanta ta billati hiya ahsan, hanyar wato ta hanyar da tafi kyau. Za mu ga a cikin matakan nan guda uku da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa na kira zuwa ga Allah, hanyar farko ita ce bil hikma. A nan bai sifanta ta da alhasana ko al'ahsan ba, saboda ita hikima ita ce abin da Allah ya saukar da abin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayaninsa a cikin sunnoninsa ingantattu. Su kuma waɗannan dukansu masu kyau ne, ba za su zama hikima ba sai sun zama masu kyau. To kaga babu buƙatar a ce hikima mai kyau, kaga kamar akwai hikima mara kyau. Idan har abu ya zanto ba shi da kyau, to wannan ba ya zama hikima ma aslan, ballantana har ma a kira shi da wannan suna. Saboda haka sai ya zanto ita hikima ba a sifanta ta da alhasana ba, ba a kuma sifanta ta da al'ahsan ba. Da aka zo al-mau'iza sai aka ce bil mau'izatil hasana, saboda wa'azi akwai mai kyau akwai mara kyau. Akwai wanda zai yi wa'azi maimakon ya mutane su fahimci gaskiya sai ya ƙara baza masu, ko ya faɗi abin da yake ba shi ne ya kamata ya faɗa ba, ko ya yi shi a inda bai dace ya yi ba, ko ya yi shi da salon da bai kamata ya yi amfani da shi ba. To kaga ashe ana buƙatar ya zanto wa'azi mai kyau ne. Umarni da za ka yi da kyakkyawan abu ka yi shi ta hanyar da ta dace, hakanan hani da za ka yi daga mummunan abu ka yi shi ta hanyar da ta dace. Shi yasa aka ce wa'azi mai kyau, don a nuna maka akwai wa'azi amma ba shi da mara kyau. To amma da aka zo wajen jayayya ko kuma musanyan magana sai aka ce billati hiya ahsan, saboda wani mataki ne wanda idan ba a ɗauki hanyar da tafi kyau ba, to yana iya komawa ya zamo ya ba da mummunar sakamako. To shi yasa aka ce a yi ta ta hanyar da tafi kyau. To wannan umarni ne da kuma kwaɗaitarwa da Allah subhanahu wata'ala ya yi a cikin wannan aya akan cewa ta hanyar wajen bayyana gaskiya da kuma ƙoƙarin fito da barna don a fahimci barna ce, ana iya amfani da wato zama a yi jayayya, a yi musu da wani wanda aka san yana yaɗa barna domin a kawo ƙarshen barnarsa, don kuma a bayyana wa mutane hakikanin gaskiya. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi umarni da a yi jayayya da waɗanda suke ahlul kitab. A ce wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum. Kada ku yi jayayya da waɗanda suke ma'abota littafi, su ne Yahudu ko Nasara, sai dai ta hanya mafi kyau. Wato kuna iya tattaunawa da su amma ta hanyar da take mai kyau ce ko ma mafi kyau ce, domin ku bayyana gaskiyar da kuke ɗauke da ita kuma ku nuna ƙaryar da take cikin addinansu da suka gurɓata. Allah ce sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikinsu, to wannan su babu maganar ma tsayawa jayayya da su, su wannan sun riga sun fanɗare, ba su taɓa sauraron ko maballanta na su fahimci abin da kuke gaya musu. To kaga ita ma wannan ayar daidai take da waccan ayar wajen ba da umarni da cewa ana iya bin hanyar tattaunawa da musanyen maganganu tsakanin masu gaskiya da marasa gaskiya don a bayyana abin da yake gaskiya. Hakanan za mu ga Alƙur'ani ya bayyana mana cewa annabawan Allah sun yi amfani da wannan salo wajen isar da saƙonsu zuwa ga mutanensu. Sun faɗa musu, sun saurari maganganunsu, ma sun mayar musu da martani ta yadda gaskiyarsu za ta bayyana. Wanda zai halaka, wanda zai yi imani ko zai rayu ya rayu akan hujja, hakanan wanda zai halaka ya halaka akan hujja. Annabi Nuhu alaihi salam, Allah yana gaya mana mutanensa suna cewa ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Ya kai Nuhu, ka ja da mu, mun faɗa ka faɗa, ka ma yawaita jayayya da mu, to ka zo mana da abin da kake mana alkawarin zai same mu mun ki imani da kai in har kana cikin masu gaskiya. Kaga anan Allah yana gaya mana cewa Annabi Nuhu alaihi salam, kamar yadda mutanensa suka faɗa, Ya tsaya ya ja da su, sun faɗa ya faɗa, ya bi hanyoyi daban-daban na ya isa musu da gaskiya, wanda yake nuna cewa ya yi amfani da wannan salo da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi amfani da shi wajen isar da gaskiya da bayyana ta. Hakanan Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah subhanahu wata'ala yana cewa alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk. Baka ga wanda ya ja da Ibrahim da game da ubangijinsa ba, an atahu Allahu al-mulk, dan Allah ya bashi mulki. Wato shine an-Numruz lokacin da yayi jayayya da Annabi Ibrahim alaihi salam akan ainihin kadaitakar Allah subhanahu wata'ala da cancantar abauta masa shi kadai. To kaga anan Allah subhanahu wata'ala ya yabi Annabi Ibrahim da wannan salo da ya amfani da shi wajen tattaunawa da Namruz, ya faɗa ya faɗa har ta kai lokacin da Ibrahim alaihi salam ya yanke hujjar Namruz. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsaya gaban mutanensa ya yi jayayya da su akan abin da ya shafi kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala, wanda har Allah subhanahu wata'ala ya yabe shi akan haka, cewa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajatin man nasha innahu hakimun alim. Allah subhanahu wata'ala yake cewa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka alimun Hakim. Yace wannan hujjar mu ce da muka bayar wa Ibrahim ala qaumihi akan mutanansa, wato lokacin da ya tsaya yake gaya musu cewa wa kaifa akhafu ma tushriku wa kaifa akhafu ma ashraktum illa an yasha'a Allahu rabbi shay'a wasi'a rabbi kullu shay'in ilma ala Allahi tawakkalna. Yake cewa wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayyul fariqayn ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Yake cewa ta yaya zan ji tsoron abin da kuka yi shirka da Allah da shi, wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana, alhalin ku ba kwa jin tsoron kun yi shirka da Allah, ni sai in ji tsoron abin da kuke hada Allah da shi, abinda Allah bai saukar da wata hujja akan wannan ba. Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni, da mu da ku waye yafi cancantar ya samu aminci a ranar gobe kiyama, in kuntum ta'lamun, in har kun sani. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Sana Allah ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya yabi Annabi Ibrahim alaihi salam da wannan. Don haka za mu ga cewa annabawan Allah sun yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi haka da Yahudawa, ya yi haka da Nasara, ya yi hatta da Ibn Sayyad, wani yaro ƙarami ne amma kuma fitinanne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya tattauna da shi. A haka nan za mu ga magabata na ƙwarai daga cikin sahabbai da wanda suka zo bayan su duk sun yi amfani da wannan salo wajen su ga sun bayyana gaskiya sun kuma murƙushe abin da yake ƙarya ne, barna ce wadda take yaɗuwa. A lokacin sahabbai Ibn Abbas ya yi munazara da Khawarij, ya tattauna da su akan abin da suke da'awa na kafirta sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, musamman ma waɗanda suka yi faɗa a junansu kamar Sayyidina Ali da mutanensa da Muawiya da mutanensa, suka kafirta su, suka ɗau makami domin su yaƙe su. Abdullahi ɗan Abbas da izinin Ali ibn Abi Talib ya je ya tattauna da su, kuma a bisa ikon Allah aka samu da dama daga cikinsu sun gane gaskiya, sun bar wannan mummunar aƙidar. Imam Ahmad ibn Hanbal ya tattauna da Aljahmiya, wato mabiya aƙidar Jaham ibn Safwan, waɗanda suke kore sifofin Allah subhanahu wata'ala, suke da'awar Alƙur'ani halittar Allah ce ba maganarsa ba. Ya tattauna da su. Hakanan za mu ga cikin malamai da dama kamar irin Abu Tayyib al-Baqillani ya tattauna da Kiristoci. Hakanan Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya tattauna da Kiristoci, ya tattauna da 'yan bid'ar zamaninsa kamar al-Batahiyya ko kuma al-Rifa'iyya. Da munazarat ɗinsa suna da yawa, daga tattara su ma aka yi littafi guda akan tattaunawa ko Zaman tattaunawa da Ibn Taymiyyah yayi da waɗanda suke mabarnata don ya bayyana musu barnarsu ko mutane su fahimce su. Saboda haka malamai suka haɗu akan shar'ancin bin wannan hanya idan har aka san cewa akwai maslahar da za a samu a ƙarƙashinta. Abinda ba a yadda ba da shi shine mutum ya yi tattauna da mutum don ya kare ƙarya, don ya fito da ɓarna. Wannan tattaunawa ce ko jayayya ce mara kyau. Ubangiji subhanahu wata'ala ya soki kafirai da cewa suna yin jayayya domin su tabbatar da ƙarya. Wajadalu bil batili liyudhidu bihi al haqq. Sun yi jayayya da ƙarya domin su ga sun rushe gaskiya da shi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya soke su da wannan. Allah ya ce ma yujadilu fi ayatillah illa alladhina kafaru. Babu mai jayayya cikin ayoyin Allah sai wanda suke kafirai. Su ne suke jayayya domin su bice ayoyin Allah da hujjojinsa. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya soki wannan. Ko jayayyar da mutum zai yi ta ba bisa ilimi ba. Ce ha antum haula'i hajjtum fi ma lakum bihi ilm falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ce kun gan ku ku ga ku kun yi jayayya akan abin da kuke da ilimi a kansa, to me kai ku kuma ku riƙa jayayya akan abin da kuma ba ku da ilimi a kansa? Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana jayayyar da mutum ba shi da ilimi a kanta, bai san komai ba, ko yayi jayayya domin ya tabbatar da ƙarya. Kamar yadda jayayya da mutumin da bai san yadda zai isar da gaskiya ga wanda yake mabarnaci ba, ita ma wannan ba ta da kyau. Mutum ne shi yana ganin akan gaskiya yake, kuma yana ganin cewa wancan akan ƙarya yake, amma zo dasa jayayya da shi tare da cewa shi bai mallaki hanyar da zai iya isar da gaskiyar a fahimce ta ba. Ba duk sanda ka san gaskiya kake da ikon ka iya sanar da wani ya fahimce ta ba. Ibn Taymiyyah a cikin littafin Dar'u Ta'arud al-Aql wa Naql yayi magana akan wannan, inda yake cewa ba kowane mutum ne da ya san gaskiya yake kuma iya sanar da wani ita ba. Ma laysa kullu man Arafa al-haqq bi nazarin aw bi daruratin aw nazar amkanahu an yu'arrifa ghayrahu bi dhalika al-haqq. Yace ba kowanne ba ne wanda ya san gaskiya, gaskiyar yake jin ta bidarura, wato ba ta ma buƙatar ya bincike domin tabbatar da ita. A'a, gaskiya ce wacce ke baro-baro ƙarara, ko kuma ta hanyar nazari ya gane gaskiya ce. Yace ba kowanne ba ne da yake da irin wannan gaskiyar kuma yake iya zama ya sanar da wani irin wannan gaskiyar. Ce ba lalle ba ne dan kana da gaskiya kuma ya zanto kana iya sanar da wani gaskiyar ka ya fahimce ta. Yake cewa hanyar da mutum zai san gaskiya wani abu ne daban, hakanan hanyar da zai sanar da wani ita ya fahimce ta ita ma shi ma wani abu ne daban. Saboda haka idan mutum ya zanto yana da gaskiya, ba lalle ba ne dan yana da ita kuma yana da hanyar da yake iya isar da ita. Saboda haka malamai suka tsawatar akan cewa ba kowa ba ne zai iya zama da barnaci da sunan jayayya domin ya isar masa da wannan gaskiyar, domin tana iya yiwa ya kasance wancan ya fi shi sanin laƙantar hanyar tattaunawa, sai kaga cewa ya yi amfani da wani salo guda ɗaya da zai rikita gaskiyar a kasa fahimta. Shi kuma shi wannan ya dabirce ya yi wasu maganganu da za su rufe gaskiyarsa. Malamai suna cewa alhaqqu qad ya'tarihi su'u ta'biri, alhaqqu qad ya'tarihi su'u ta'biri, wato kana iya zanto da gaskiya amma kuma maganar da zaka fito da ita ta zo ta lulluɓe, wato mummunar magana ko mummunar hanyar da zaka bi da ita wajen bayanin gaskiyar ta rufe gaskiyar a kasa gane ta. Saboda haka malamai suka tsawatar akan irin wannan. Hakanan mutumin da zai dasa jayayya domin kawai ya bayyana kansa, ya fito jayayya don kawai a san shi, don ya yi shuhura ko don ya yi riya ko don mutane su ce yana da ilimi, ita ma wannan jayayyar haramun ce, ba ta halatta. Mutumin da zai yi wannan to ya yi aljadalul mazmum wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Nabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda zai koyi zai yi ilimi domin ya yi musu da malamai, domin ya nuna alfahari wajen jahilai da iliminsa, Kuma ya yi musu da malamai da iliminsa, to wannan ba zai ƙanshin gidan aljanna ba. Saboda haka ba halatta mutum ya yi ilimi ba don komai ba sai don ya yi musu, ya yi mira kawai, ba don wai ya san ilimin ba ya aiki da shi kuma ya sanar da wanda ba su sani ba. A'a, sai don ya yi jayayya ko koyo jahilai alfahari da shi cewa shi mai ilimi ne a cikinsu. To wannan ma haramun ne. Hakanan yayin da ya kasance mabarnaci yana barnarsa ba a san shi ba, a san shi ba, ba a san da barnarsa ba, ba ta yaɗu ba, sai ya zanto kuma an fito da shi an yi jayayya da shi, wanda wannan jayayyar tashi ta fito da barnarsa kuma kowa ya sani. To wannan ma baya halatta, domin ya zanto gaskiyar ita ce ta bebe ko ina, mutane ma ba su san barnar da yake yi ba, ba kowa ya san labarinsa ba. To wannan ba daidai ba ne a fito da shi a dasa jayayya da shi tsakanin jama'a, domin wannan zai ba shi dama ya fito da barnarsa kuma shi dan ya yi amfani da hankulan mutane kuma ya ƙara bin su. To kaga wannan shi ma ba halatta irin wannan. Sabanin wanda daman can ya riga ya bayyana, kowa da kowa ya san shi, wannan kaga fitowa don a yanke wannan barnar tashi, wannan ba abu ne mai laifi ba. To shi yasa malamai suka ce mutanen da ake jayayya da su sun kasu kaso abin nan, sun kasu gida-gida, rukuni-rukuni. Akwai wanda za a yi jayayya da shi saboda yana neman ya san gaskiya, bai santa ba, in aka yi jayayya da shi yana gane gaskiya zai bi ta. To wannan yana da kyau a zauna da shi domin a nuna masa gaskiyar ya bi ta. Hakanan a cikin waɗanda za a yi, akwai wanda za a yi jayayya da shi, shi kuma saboda mabiyansa waɗanda suke ganin cewa yana kan gaskiya, ba kuma su iya gane cewa abin da yake kiransu zuwa gare shi ƙarya ba ne. To wannan shi ma aka yi jayayya da shi don a dakatar da sharrin yaɗuwar sharrinsa cikin jama'a da ceto da waɗanda suka riga suka ruɗu da shi, a bayyana musu cewa wannan mutum abin da yake kiransu zuwa gare shi barna ne. To shi ma wannan yana da kyau. Wanda kuma yake yana jayayya ne saboda wato yana barnarsa kuma ba ya da shirin zai karɓi gaskiya kwata-kwata ta kowace hanya, sannan kuma jayayya da shi za ta kawo ƙara tallata lamarinsa, to wannan baya halatta a zauna da shi, domin an taimaka masa, ba kuma an taimaka masa wajen yaɗa barnarsa, kuma ba a taimaka masa wajen a dawo da shi kan gaskiya ba. To kaga idan muka dubi waɗannan bayanai, Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafin Dar'u Ta'arud al-Aql wa Naql, mujalladi na 7, duk yayi bayanin waɗannan abubuwa da yadda ya kamata a kalle su. Ba a cewa zama da mai barna duka gaba ɗaya haramun ne ko ba kyau. Hakanan ba za a ce zama da mabarnaci ko yaushe daidai ba ne. Akwai sanda zai iya zama daidai, akwai sanda zai iya zama ba daidai ba. Idan ya san zanto barnarsa ta riga ta fito, ta shahara, ta watsu ko ina da ina, a labarinsa ya je ko ina, maganganunsa sun shiga ko ina, ya fara tara mabiya a ko ina, sun kuma ɗauke shi kan cewa abin da yake faɗa gaskiya ne, to wannan zama da shi domin a yanke sharrinsa daga mutane, a katange masu ƙoƙarin yarda da shi daga faɗawa cikin wannan abin ɗinsa, wannan mai kyau ne. Ba za a ce anan an tallata shi ba, saboda daman can ya riga ya an san shi, ba wani ne wanda yake a ɓoye ba, ba a san me yake yi ba. Da yawa akwai wanda suna nan suna yaɗa barnar, amma ba a san su ba. Saboda haka irin wannan ba daidai bane a fito da su, a yaɗa su, a san su, su buƙatar su za ta karɓi a haka. A yan kwanakin nan ana maganar za a zauna da wani ɗaya daga cikin waɗanda suka fito suka yi wasu maganganu miyagu, suka jingina wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka soki kuma janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin wannan fassara da suka riƙa yi maganganun sahabbai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma al'amarin wannan mutum ya fantsama ya yaɗu, ba ma a cikin ƙasar nan ba, har ƙasashen makota, saboda wato wannan hanyoyin sadarwa ɗin da suka yawaita da ƙanƙanin lokaci komai zai riga yaɗuwa, kuma barna a yanzu ta fi saurin yaɗuwa kan gaskiya. Sauraka labarinsa ya shiga ko'ina, an ji shi a Nijar, an ji shi a Ghana, an ji shi a Kamar, ba inda ake magana harshen Hausa, har ƙasashen da suke na yamma da turawa Hausawa mu sun san lamarinsa. Sauraka babu wata maganar ko A ce an zauna da shi an shahara shi, an sa an kuzuzuta shi, a'a, lamarinsa dama ya riga ya fito fili. Shiru da za a ƙyale shi da shi zai ƙara taimakawa mabarnatan su ga cewa shi yana da abin faɗa, shi yasa a gashi nan an kasa tunkararsa a nuna masa abin da yake ba daidai ba ne. Sauraka babu wata hujja a ƙarƙashin cewa za a fito da shi ko a bayyana shi ko a yayata shi. Sau dama ya riga ya yayatu. Shirinmu ko rashin yi masa tsiye wannan ba shi zai sa ya fasa yayatuwa ba, ya riga labarinsa ya riga ya yayatu. Saboda haka ya zama wani al'amrul waqi, hujja da wannan ba zai zama hujja ba. Sannan kuma ba za mu yi hujja da cewa ko yana da taɓin hankali ba. Matuƙar dai akwai mutane da yawa da suke bin sa suna kuma ganin shi mai hankali ne. To ko dan a ceto waɗannan mutane waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya riga ya so shi da shari'a su gane cewa mai taɓin hankalin ne, ina ganin yana da kyau a fito a nuna musu haka. Saboda in ni ina ganin taɓaɓɓe ne baya da hankali, to kuma akwai wasu suna nan masu yawa su ko suna ganin mai hankali ne, malami ne, mai tsoron Allah ne, mai faɗa gaskiya ne. Kaga ashe ni fahimta ta na cewa taɓaɓɓe ne ba zai hana kuma a yi ƙoƙarin a fahimtar da waɗancan su cewa taɓaɓɓen ne ba, su fahimci cewa akwai taɓuwar hankali in har akwai ta tare da shi. Domin kansa maganar cewa a cikin taɓin hankali yake abinsa, shi ma wannan wani abu ne da ba a tabbatar ba. A ita barna ba wai sai ka zama mara hankali sannan za ka yi ta ba. Iblis da yake abin da yake yi ai ba mahaukaci ba ne, amma abin da duk yake yi abu ne wanda yake saɓan Allah ne, wanda ya tsaya gaban Allah ya ja da shi. Hakanan kafirai da suke kafircewa Allah suna zagin annabawan Allah, ai ba wai mahaukata ba ne tuburan ba san abin da suke ba, suna da hankalinsu, da wannan hankalin ne ma Allah yake cewa ba za ku yi amfani da hankalinku ba, ba za ku yi amfani da tunaninku ba. Saboda ita bata da barna da ƙarya ba wai sai mutum ya haukace tuburan yake yin ta ba ko kuma ya rasa hankalinsa. Yana iya yin ta cikin hankalinsa saboda wasu bukatu na shi na rayuwarsa ta duniya. Saboda ka fitowa a yau mutane bayanin hakikanin lamarinsa, wannan wani abu ne da ya zama wajibi, musamman ma idan ya kasance al'amarinsa ya riga ya fito ya bayyana. Shi wannan da ake ta taɓurza da shi ai ya jima yana abubuwansa, amma ba kowa ya kula shi ba. To amma da abin nashi ya ƙara nisa har ya tura ta kai bango, da yana taɓa malamai na zamaninsa, ya tsallaka zuwa ga malaman da suka gabata, ga waɗanda suke na baya-baya, al-mutaakhirun, Ibn Hajar, Ibn Nawawi, irin su Qadi Iyad, irin su Ibn Taymiyyah da sauran malamai da suka gabata shekara 1000 ko 700 ko 800 baya, ya shiga taɓa su. Duk dai wannan bai sa an damu da lamarinsa ba. To ƙarshe kuma ya ƙara gaba har ya je fara taɓo sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana sussurfa musu ashar, tun yana sukan Muawiya, yana zagin sa, yana ce masa mutumin banza lalatacce da sauran kalmomi masu bakantare ƙwarai da gaske, su Abu Sufyan da sauransu. Har ya shiga kuma taɓo sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, su Abu Huraira, su Anas ibn Malik, shiga taɓo sahabbai manya waɗanda suke al'asharatul bukai cikin khulafa'ur rashidin, ya taɓo al'asharatul bashirin bil janna irin su Talha ibn Ubaidillah, Zubair ibn al-Awwam, ya shiga cikin khulafa'ur rashidin su Uthman ibn Affan, irin su Sayyidina Umar, shi kansa Sayyidina Abubakar, an sha masa wasu maganganu marasa daɗi na rashin ladabi. Sannan kuma aka shiga yin amfani da mummunar fassara wacce babu wani ɗaya daga cikin malamai tun kafuwar duniya da ya taɓa irinta, domin a samu damar cin zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin wannan fassarar. A ce kuma sahabbansa su suka ruwaito wannan abun, malamai suka rubuta a cikin littafansu irin su Imam Bukhari. To kaga idan abu ya kai ga haka kuma lamarin mutum ya kai inda duk ya kai, to ba daidai ba ne a zara ido a kalle shi ya ta yin abin da yake so, wanda wannan barinsa a haka zai iya jawo al'umma duka ta fada cikin fushin Allah subhanahu wataala. Kuma in Allah ya tashi ukubarsa ba zai takaita ta akan shi wannan mutum da mabiyansa ba, abin da zai iya shafar kowa da kowa. To kaga anan ne gwamnati ta ga dacewar a dakatar da shi daga wannan abu. To amma saboda mabiyansa da suka yadda cewa abin da yake faɗa musu a littattafan nan ya karanto, kawai dai an ƙi yadda ne a bar shi ya ci gaba da karatunsa. Sai aka ga cewa ya kamata a tsitsiye shi domin ya nuna waɗannan abubuwa da ya ce a ciki ya karanto. Maganganu ne wanda ba su da wato zama ne wanda ba wahala ne da shi ba, tunda magana ce mutum ya faɗa ya jingina ta ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kuma jingina ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa Haka ake nufi ya ce ko haka ake nufi ya yi, kuma aka ce a Bukhari ko a Muslim aka karanta, to kaga abu mai sauƙi ne. Shi Bukhari da Muslim ɗin nan a ko ina ana samun shi, yana nan, ba littafi ne na yau ba, littafi ne da ya fi shekara 1000. Wanda ya rubuta shi ma ya rasu tun shekarar hijira tana 256. Yanzu muna shekara ta 1442, kaga sama da shekara 2000, a afuwan, sama da shekara 1200 da rasuwar wannan bawan Allah. To kaga in har wani yanzu ya zo yana magana cewa a littafin mutumin nan da ya shekara 1000 a hannun musulmin duniya, wanda babu wasu musulmi a duniya da ba su karɓe shi ba, kowace irin mazhaba suke, kowace irin aƙida suke. Mun ga mutanen Abu Hanifa sun karɓe shi, saboda haka in ka je Pakistan, India, duk musulmin India sun rungumi littafin, sun yi masa sharhi, sun hidimta masa, sun yi aiki da koyarwar da take ciki ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan mutanen Shafi'iyya sun karɓe shi. In ka je Indonesia da sauran ƙasashen da suke aiki da Shafi'iyya a cikin Masar da sauransu, Somalia da cikin kasashenmu na Afirka, za ka samu cewa suna riƙe da wannan littafi, suna hidimta masa kuma suna karanta shi. Haka nan Malikawa sun karɓe shi hannu biyu biyu tun a wancan karo lokacin Imam Malik, abin nan, bayan rasuwar Imam Malik da aka zo aka rubuta littafin, Malikawa sun karɓe shi a Andalus, ƙasar Spain a yanzu. Yanzu haka duk Malikawan da suke ƙasashen Maghrib al-Arabi, Morocco, Jazair, Tunis, ƙasashenmu na Afirka, duk an karɓi littafin na masa hidima. Malamai na kowace mazhaba sun masa hidima, banda malaman hadisi, haka nan malaman fiqh, haka nan malaman usulul fiqh, haka nan malaman tafsir, haka nan malaman lugha da nahwu, babu wani wanda bai hidimta ma wannan littafi ba. Amma duk cikin waɗannan dandazan wato malamai na kowace irin mazhaba, na kowane fanni na ilimi, ba wanda ya ga zage-zagen da cin mutuncin da aka yi wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai a yau ne wani a nan cikin garinmu na Kano ya ga yadda ake sassarfa Annabi sallallahu alaihi wasallama zagi a ciki. To kaga wannan wani abu ne da lalle lalle ya kamata a tsayar da shi, domin mai hankali bai kamata irin wannan kwasakaran mahaukaciyar ba. Kakan iya saba malami ko malami ɗaya ko biyu ko uku, amma ka saba malaman duniya sama da shekara 1000, kuma ka ce har ila yau kai kai ne akan gaskiya, su ba su san abin da suke yi ba. Kaga babu shakka wannan wani abu ne da zai ja hankali ƙwarai da gaske. Saboda haka kaga ashe magana ce ta tsiye kadai a zo a ce da shi wannan abu da ka ce a cikin Sahih Bukhari ka karanta wata mata ta zo gaban Annabi tana kwarkwasa, shikenan ka nuna inda aka rubuta tana kwarkwasa, shikenan ba daɗi ba ragi. Ka nuna inda aka rubuta Bukhari ya ruwaito cewa wata mata ta zo gaban Annabi tana kwarkwasa. Ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa Safiya faɗe, an ce a cikin littafin Bukhari yana nan yayi mata faɗe, faɗe lamba ta ɗaya, daraja ta ɗaya, shikenan sai a buɗe Bukhari, kuma kai ka zo da naka bugun ma ka buɗa ka karanto inda aka ce gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mata faɗe. To ire-iren waɗannan maganganu su ne fa ake magana za a bujuro da su, a nemi ya nuna su, ba wata jayayya ba ce ta ya ce a ce ya ce a ce, a'a, ka ce kaza kuma ya ce ɗin, duk duniya ta ji, to fito ka nuna inda yake a rubuce, ka ce a Bukhari yake, a Muslim yake, a Musnad Imam Ahmad yake, ɗauko littafin da kanka ka buɗa ka karanta a ji inda wannan batun naka ya fito. Ka ce sai na Umar ya ci kwalar Annabi ya finciko shi, nuna ina ya ci kwalarsa ya finciko shi. Sau duk wannan abubuwa su ne za a bujuro da su, kuma a cikin yin wannan babu wani abu na mahzuri illa ƙoƙarin kare wa mutane a aƙidar su da addinin su da musuluncin su. Saboda haka abin da gwamnatin Kano take shiryawa ɗin nan ba wani abu ne da ya saba wa tafarki, kuma a yadda tsarin zamantakewa yake akwai waɗanda suke ganin cewa duk wani wanda yake da abin faɗa a bashi ya faɗa. Saboda haka in har gwamnati za ta fito don ta nuna mutane cewa abin nan da ta hana lalle barna ce kuma tana iya jefa al'umma cikin rikici, to wannan wani abu ne da ta yi daidai kuma zai taimaka wajen samar da zaman lafiya a cikin al'umma. Allah ya samu dace.